Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Girma Ya Faɗi, littafin mawallafiya Sumayya Abdulkadir, wanda Hadiza Husaini tare da Lawal Muhammad Hakimi da ke Marmar Road unguwar Shanu suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda to amma idan na faɗi mishi ai kamar na zubar da mutuncin kaina ne, na zubar da tarbiyyar gidanmu, duk da ban san wannan abun ko menene ba, na san ba abin kirki ba ne, haka ba abin alkhairi ba ne kamar yadda ya faɗa mani, don haka na kasa magana, tunani na bai katse ni ba. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Yayi nacin yayi juyin duniyan nan amma na ƙi magana har ya gaji ya zuba min ido da alamun ran shi ya ɓaci, duk kuma sai na ji babu daɗi, wasu hawaye suka zubo min, na sanya bayan hannuna ina sharewa. Ya miƙe zai fita ba tare da ya ce da ni komai ba, har ya kai bakin ƙofa ba tare da ya juyo ba. Ban san da na samu kaina ina mai cewa cikin yin kuka, ka yi haƙuri ya im, ciki na ne ke mun ciwo. Ya juyo a hankalce ya dawo, hannayen shi duka biyu suna cikin aljihunsa. Ya dube ni sosai, na durƙusar da kaina ƙasa kamar in ce wayyo Allah na. Ya fi mintuna 5 yana kallo na kafin ya ce min, ai al'ada ce kike yi ne ko zaki yi Zainab? Da wata muhimmiyar kunya da haushin kaina mai tsanani suka taso min, suka ƙara lulluɓe ni. Ban san da na fashe da kuka ba. Yau tozarcin duniya na gama jin shi a rayuwata, da wani ido zan ɗaga in kuma dubi yaye im? Na wulaƙanta kaina, na tozarta kaina, na yi abun kunya. Yaye Imran ya ce da ni kamar cikin tsawa, ba tambayar ki nake yi ba, za ki sakar min sautin kuka don ki tara min mutane? Na haɗiye kukan gaba ɗaya, ji kake yi ƙut, sai haɗiyar rai nake yi tare da fyace majina da bakin ɗan kwali na. Ya sake maimaita tambayarsa, wannan karan babu alamun wasa cikin maganar shi. Jikina sai kakkarwa yake yi, na ce da shi, a'a ban jima da gamawa ba. Ya yi ajiyar zuciya ya sassauta muryarsa ya ce, to me abun kuka kuma? Daga na tambaye ki dan in san maganin da ya dace in sayo miki, sai kuma ki ɓare min baki ki fasa min kuka, a zaci wani mugun abin ne nake yi miki. Yanzu idan su Aziza suka shigo suka ga irin wannan kukan da kike yi kamar na fitar rai, suka tambaye ki me zaki ce da su? Maza share hawayenkin nan, ki mai da natsuwar ki daidai, mu yi karatun tun ban sa kafan wando ɗaya da ke ba. Na koma cikin natsuwata, na share fuskata tas, na ɗauko littafi na, na buɗo mishi aikin da za a yi min. Ya zauna gefe na yana duba na ya ce, kai Zainab, haka kike da iya rubutu? Sai yanzu ne murmushi, domin dai ni mutum ce mai son yin abin yabo kuma a yaba min. Yana ƙara zuzuta ni. Cikin ɗan lokaci yayi im ya fahimtar da ni abin da na kasa har ma da abin da ban sani ba. Da alamun cimma nasara a darasin da muke ciki da muke cin kwakwa a kan shi, ni da su Aziza. Ji na yi idan za mu kwana muna karatun ba zan gaji ba, don kuwa Imran ba dai hikimar koyarwa ba. Imran Sa'idu Bindawa natsatsen mutum ne, ga wani lafiyayyen kamshi da ban taɓa ji ba da ke fita daga jikinsa. Sai nake tambayar kaina, dama akwai waɗanda Allah ya halitta haka? Ko da yake in ban manta ba, ai Ibtihal ta ce yayanta daban yake a cikin al'umma. A haka su Aziza suka shigo kwanciya suka taddamu ƙarfe 11:30 ne na dare, dan su tuni har ma sun yi bacci a falo, taso su aka yi, suka saki baki ga lala suna kallon mu dan ba su zaci har lokacin yana nan ba. To shi kuma sai ya bi duk ya ɗaure fuskarsa, ya buga musu tsawa ya ce duk su ɗauko nasu littattafan ya duba.
Ba. A take kowace su ta shiga taitayinta, barci ya nemi inda ya fito, karatu ya dawo sabo, ya haɗa mu gaba ɗaya yana koya mana. Bai ƙyale mu ba sai da ya tabbatar mun gane komai, ya ba mu aiki muka gwada mai akan idan shi ya gani. Sannan ya fita ya ja mana ƙofa, ko kallon mu bai ƙara yi ba. Aziza tana ta ƙorafi, ita dai da Abba bai ce Imran ya koya mana karatu ba, gashi nan yanzu ya jawo mana masifa, sai ya mai da mu wasu alhudda hudda, su kam sun shiga uku kenan. Iftihal da ke tafi kowa son yayi Imran cikin gidan nan ta ce, ai ba zama zai yi ba, baki ji Abba ya samo masa aiki ba ne? Yanzu haka satin da za a shiga in ya tafi, duk da faɗin shi ke da kanki zaki yi kewar shi. Sai na ji duk hankalina ya tashi, Imran zai tafi aiki, to a ina ni kuma ina zan sanya rayuwata? Kasancewa na tare da shi a yau na wani lokaci mai tsawo ya kawo sauƙin kashi 50 cikin ciwon zuciya da gangar jikina, ya wanke wani babban kaso na ciwon shi da ke damuna, ya kuma ƙara gina wani makeken al'amari da ya wuce na jin shi a jikina kaɗai. Maimakon hakan sai na ji ko ina na jikina yana ƙara. Ni kaina na san yau idan na ce idanuwa na sun ga barci, to wannan ƙarya ne. Cikin kowane juyi na Imran ne, cikin kowane ƙiftawar ido na Imran ne, cikin kowane zama da tashi na Imran ne, cikin kowane kwanciya da miƙewar ƙafata Imran ne, cikin kowane mafarki da ido biyu na shi ɗin ne dai kaɗai. Ya mamaye ko ina, ya babbake, ya yi bake bake ta ko ina, bai bar ni da ko sako ɗaya da zan sanya tunanin kaina a ciki ba. Da safe na sanya yunifom ɗina cikin sauri ne saboda makarar da na yi. Su Aziza tuni sun gama suna can wurin cin abinci. Wannan ya samo hasali ne na rashin samun isasshen baccin da ban samu ba a daren jiya. Bayan sallar asubahi ne kuma wani nauyayyen wahalallen barci ya awon gaba da ni, mai cike da mafarkin kaina ni da yaya Imran cikin wata iriyar rayuwa mai daɗi. Da ƙyar mama ta tashe ni. Na ja kambas ɗina na ɗora, na juya a hankali ina kallon kaina a madubi. Ban yi mamakin irin zabgewan da na yi ba cikin 'yan kwanakin nan da duniyar Imran ta sanya ni a gaba. Banda sa Aziza shirmammu ne, ya dace su fahimto sauyuka da dama a tare da ni. To ita kanta mamar tasu ma haka take, ko cikin dare ba ta rabo da kira na gaggawa daga asibiti, don haka ba ta samun nutsuwar da har za ta fuskanci ƙananan abubuwa kamar wannan. Na ci gaba da kallon kaina cikin madubi, ba wata kwalliya na yi ba banda mai da farar hoda da na shafa, amma ni kaina ina alfahari da 'yar zagayayyar ƙayatacciyar fuskata, wanda in ban da son kai irin na ɗan adam zan iya cewa alhamdulillahi, babu abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙawata ni da shi ba. Fararen idanuwa na, dogon hanci na, baki na, idan kuma aka yi maganar zubin halitta abin sai shukuran, domin koyaya na san ni dai alhamdulillahi. Fari na kuwa ba fari ne sol ba, ja ce ni kalar usulin Abzinawa na Damagaran, ko a farce ba za ka ce na haɗa jini da Bahaushe ba, domin komai nawa har yatsun kafa na irin na innata Rabi ne. Na ɗauki jakata na rataya a kafaɗarta ta hagu, na sa kai zan fita kenan. Imran na sako kai zai shigo, sai muka yi karo garam da goshinan mu duka. Kasancewar ni ma ba baya bace wurin tsawo, za mu yi kafaɗa da Imran, illa ya nuna min kaurin jiki. Na yi saurin ja da baya ina ta faman bashi haƙuri, dan ni har ga Allah ban ji shigowar shi ba, kasancewar shi mutum ne mai nutsatsen taku. Duk na gigice saboda yadda ya min jiya, na ɗan fara shakkunsa, da alama dariya ne na bashi. Ya ce, ai ni ce zan baki haƙuri Zainab, kin kwana lafiya? Kalaman shi sun yi matuƙar bani haushi, wannan rainin hankali ne ai, kuma kamar son jin halin da mutum ke ciki ne, wanda shi ɗin ba zai maganta mini ba, ba sai ya ƙyale ni in ji da ciwo na ni kaɗai ba. Don haka maganar na kwana lafiya ko ban kwana lafiya ba ba damuwar ka ba ne. Magana nake yi cikin zuciya na, ban san cewa har ta fito fili ya ji a lokacin ba. Ya murmushi kamar bai ji ni ba, ya sake matsowa gare ni, ya rusuna ya ɗauko min jakata da ta faɗi a dalilin karanmu ya miƙo min, ya sake ce da ni, kin kwana lafiya Zainab? Wannan mungun mutum ne, ba ni da zaɓi banda na ɗaga mishi kai, domin ya gama kashe min jiki da fitinannin murmushinsa. Ya ce min, amma ni kin ga ban kwana lafiya ba Zainab saboda ke. Ya ci gaba da mungun murmushinsa, yana magana ne ƙasa-ƙasa yanda in har akwai wani a cikin ɗakin bayan ni da ke kusa da shi, duk kasa kunnen shi ba zai ji abin da yake faɗi ba. Na keɓe baki na ce masa, Allah ya maka magani. Dariya yayi ya ce min, yayi mana magani baki ɗayan mu zaki ce Zainab, ba gara ni ba, amma ke maganin naki ai mai girma ne wanda ni kaɗai ke iya magance miki shi, kuma ba zan Yin ba, saboda ni mai hankali ne, saɓanin ke da ƙuruciya ke ɗawainiya da ke. Ya sake jifa na da mungun murmushinsa, sannan ya miƙo min ledar da ke hannun shi. Tuni na yi suman tsaye, wani takaici ya zo ya tokare ni a ƙahon zuci, kamar in yi aman zuciyata don baƙin cikin maganganun da ya yaɓa min. Bai kuma bani damar in yi magana ba, ya juya yana cewa, "Ki yi maza ki tafi makarantar, kin zauna nan kina ta shirmanki tun baki tafasa ba kenan. Wannan in kika ƙara shekaru 3 a gida ban san me zaki zama ba. Gara Abba ya tattara ku da zarar kun ƙare karatun nan ya ba wa wani mai tausayin sadakar ku, balle ke Zainab, na ganki idan ki sai a hankali." Ya juya zai fita yana min dariyar keta. Na ga idan na bari ya fice ban yi wani abu ba na faɗi babu nauyi. Idanuna suka ciko da ƙwalla bayan kaɗawa da suka yi suka yi jajawur. Na ce da shi, "Imran." Tun da yake yaran gidan baki ɗayansu babu wanda ya taɓa gigin kiran shi da Yaye Imran, balle ma ya ce Imran gaba gaɗi, iyakacin kowa yana kiran shi da Yaye Imne. Don haka ya hanzarta juyowa cike da mamaki ya dube ni. Da na wulwula ledar da ya bani na maka masa, niyyata ta fasa min wannan bakin da ke tozarta ni, ta illata wannan halittar da ke jin zuciyata ga abin da yake goranta min a kan shi. Amma sai ya saurin dukawa, ledar ta wuce ta saman kan shi, kayan shafar da ke ciki kowanne ya samu gurinsa. Na yi murmushi na ce masa, "Baka da abin da zaka bani Imran, kamar yadda baka da maganin da zai yi maganin ciwo na. Amma ka san na isa mace, babu namijin kuma da zai kalle ni bai ƙara ba. Kuma daga yau zaka sani Allah zaka yi nadamar waɗannan kalaman da ka gaya min." Na wuce shi nan dafa da leɓen shi yana girgiza kai kamar kadangare, yana mamaki na gasken gaske, amma ya kasa magana. Kan mu zo makaranta kiris ya rage in yi kuka a gaban su Aziza, amma na yi ƙoƙari na daure na cije ina ta kukan zuciya. Hirarrakin su ko ɗaya ban tsoma musu baki ba, haka fuska na babu annuri. A cikin aji ana ta aiki, amma ni ban rubuta komai ba. Ashe wai har aikin aji aka ba da, wato class work. Malamin ya bayar, suka yi suka gama, ni ban ma sani ba. Na yi nisa a tunanin rashin mutuncin da Imran ya yi min. Malamin yana bin kowa yana sa mishi hannu har ya zo kaina ya ce, "Ke, ina naki aikin?" Na yi firgigid na dube shi. A sannan ne ma Aziza da Ibtihal da ke bencin bayana suka shiga zungurina da nasu littafan. Na miƙa hannu ta ƙarƙashin benci na karɓo, na fito masa da shi kamar daga jakata na fiddo shi. Kuskuren da na yi shine duka biyun na haɗa masa, wato na Aziza da na Ibtihal, na kuma bashi ba tare da na duba ba. Ya karɓa yana dubawa duka biyun, ya ɗaga murya sosai ya ce da 'yan aji, "Wace ce Aziza Sa'idu?" Gaba ɗaya aka nuna Aziza da ta yi tsuru-tsuru. Ya sake cewa, "Ibtihal Sa'idu Bindawa." Wata ƙabila Ingozi ta nuna Ibtihal. Ya nuna ni ya ce, "Wannan kuma fa yaya sunanta?" Aka ce da shi sunanta Zainab Aliyu. Ya ce, "To ku taso dukkaninku mu isa wurin firinsifal gaba ɗaya. Yau idan babanku gwamna ne ya ɗaure ni har sai igiya ta rara. Dabbobin banza, ni za ku maida shashasha? Na zo duniyar nan na kuma je makaranta tun kan ai cikin mamanku, balle a yi tunanin haihuwanta, shine za ku maida ni sakarai ko?" Sa Aziza suka tsuguna a ƙasa suna ta bashi haƙuri har da hawayensu, dan ba abin da suka tsana a rayuwarsu irin a kai su wurin shugabar makarantar a ce sun yi laifi, dan sun san babansu Sa'idu farin sani, a take za a gaya masa. Ni ko koge zau ban yi ba, dan zuciyata ta riga ta ƙeƙashe da baƙin cikin Imran da ya yawa a zuciyata ya min katutu. Dan haka dan an duke ni gani nake dukan ba zai shiga jikina ba, ko da kuwa da bulalan ƙarfe ne. Ya gani ban ba da haƙuri ba, ƙarewa ma wani gefen daban nake kallo, kai ka ce ba da ni ake rigimar ba. Kuma dama shine mai ladabtar da ɗaliban makarantar baki ɗaya, wato discipline master. Kowa ya san Malam Jiji, wato Garba Gumel, a wurin mugunta babu na biyun shi duk faɗin makarantar nan. Ya ce wasu Aziza, "Ku koma ku zauna, ni kuma in taso in biyo shi." Ban yi musu ba, na karkaɗe rigata na bi bayan shi. Ibtihal ta biyo ni tana ta bashi haƙuri. Ya daka mata tsawa ya ce ta koma mazauninta, ya kuma sanya monitan ajin, wato Suhaila, ta yi masa gadin su, idan suka fito ta kira shi a waya ta gaya masa. Ina ta bin sa a baya kaman jela, ina gaya wa kaina na cancanci a hora ni. Wauta ce tun farko ta hana ni gane Imran, ai Ba tsarana ba ne da zan ƙwallafa zuciyata a kansa, don haka ko me Malam Jiji da Imran suka yi min daidai ɗinsu ne. Wani ƙazamin bayan gida ya sa ni in wanke, kana tafiya kana karo da busasshen bayan gida a wurin, zarni kuwa ba a magana. Hankalina ya tashi matuƙa, na soma hawaye, amma Malam Jiji in banda narka min zagi babu abin da yake yi, cewa yake so nake in ga matsayin babanki a garin nan, in tabbatar da cikarki yar masu kuɗi ne. Allah ya sa shugaban ƙasa ne ya haife ki da kike wannan bunƙasar. Kin ganni nan duk kyawun mace da farar fatanta ba ta burge ni, ko da kuwa ta hurul inin ce, ko dai ta yi karatu ko in bautar da ita, bautar da babanta da mamanta ma ba su taɓa yi mata shi ba. Ke ni ko a aljanna ba na fata Allah ya haɗa ni da mace, ba don komai ba sai don cewa ita ba komai ba ce face fitina a dorar ƙasa. Balle irin ku masu narka narka sai ku lalata mutum in ba ana wulaƙanta ku ba. Na ɗaga idona a hanzarce da hawaye na suka kafe kaf, na dubi Malam Jiji wato Garba Gumel na 'yan daƙiƙai, dan ji nake yi kamar Imran ne yake gaya min hakan. Ashe dalilin yayi im kenan na wulaƙanta ni kada in lalata shi, dalilin shi kenan na gaya min abin da zai ɓata min rai, in ji har abada bana son mu haɗa hanya da shi. Sai na ji Malam Jiji ya yi gaskiya, na shiga kaɗa kai ina mai gasganta kowace kalma da ke fita daga bakinsa. Na duka na soma tura busasshen bayan gidan nan da tsintsiya, da wani amai ya taso min gaba gaɗi sai na kwararo shi a ƙafafuwan Malam Jiji, kore shar da shi kamar atini, don rabona da abinci tun safiyar jiya, ji nake yi kamar hanjina nake amayarwa. Ya daka tsalle ya gefe yana ƙara zagi na ya ce wallahi ba amai ba, ko hantar ki ce zaki amayar sai kin wanke wannan bayan gidan fes. Kamar tuwo na ya faɗi in ɗauka in ci, in ya so gobe a sallame ni daga aikin gwamnati, wannan ba abin damuwa ba ne. Ina da makekiyar gonan gado a Gumel, sai in koma gida in cimma sana'ar uwa da uba wato noma. Ya kira wasu ɗalibai da za su wuce ya ce su ɗauko mai kujera, ya girke ta nan a gefe daga nesa ya zauna, ya sa hankici ya toshe hancinsa, lokaci guda kuma yana wanke kafarsa da ruwa a gwangwani da na kwarara masa amai. Haka ba yadda na iya, na zage na wanke bayin nan ɗaiɗai har guda shida, na kuma kwashe busasshen bayan gidan na zuba a bola, sannan ya sa ni a gaba muka nufo ajinmu. Lokacin ƙarfe 12:30 ne na rana, ya rage awa ɗaya a tashi. Na ɗauka shi kenan Malam Jiji zai ƙyale ni, amma ina sa kai zan shiga aji, ya juyo ya dakatar da ni ya ce min haka za ki shiga musu aji kina wari? Maza koma ki shanya kanki a rana har sai warin ya gushe tukuna ki tsuguna a nan wurin. Na koma cikin rana na zube gwiwoyina, idanuwana a rufe tsayin awa guda da rabi, sannan aka kaɗa ƙararrawar tashi. Su Aziza suka rugo da gudu suka rungume ni suna tattaɓa ni suna tambayar abin da ya mani. Ban ce musu komai ba illa hawayen da nake ta sharewa ina face hanci na da ya toshe domin azaba. Suka tabbatar ba za su ji ko kalma ɗaya daga bakina ba, sai suka haƙura suka ƙyale ni. Muka zo ƙarƙashin bishiyan dalbejiya inda muke tsayawa Shehu direba ya zo ya ɗauke mu. Shiru shiru bai zo ba har ɗalibai suka fara ƙarewa. Su Aziza suka ƙulu matuƙa, ni kuwa ta kaina kawai nake yi. Na riƙe bayana da yake ta min azabar zafi kamar zai ɓalle saboda durƙusan da na yi na awoyi da dama. Sai misalin ƙarfe 3 na yamma sannan muka hango hancin motar Abba, muka shiga ware ido cike da mamaki. Yau Abba da kanshi ya zo ɗaukar mu, to ina Shehun yake? Ashe ɗan duniyan ne ke janye da motar da Faruk a kujerar mai zaman banza. Suka saki baki suna kallon ikon Allah, dan ni har zuwa lokacin kaina a durƙushe yake, tun da ne musu kallo ɗaya ban sake ɗagowa ba. Ya daka mana tsawar da ta firgita mu ya ce, dalla malamai za ku shigo ne ko kuwa mu juya mu koma gida ku kwana a makarantan? Ruwan wa 'yan ƙauye kawai kun saki manya-manyan bakunan ku kuna kallon mutane kamar ba ku taɓa shiga mota ba a duniya. Faruk ya katse shi da cewa haba babban yaya, a yi masa a hankali mana, da me za su ji, da yunwar da ke damun su koko da shan yasin da aka yi kamar kayan wanki koko da faɗanka kamar barkono bayan ba su suka karzo man ba. Ya ja tsaki tsu kamar ya ci kansa domin bala'i. Mu dai tuni mun na ba a bayan mota, babu wanda ta yi magana. Ya figi motar da gudunta mai kamar za ta tashi sama. Kankace mai wannan sai ga mu a gida. Kamin mu fita yaya Faruk ya dubi Aziza ya ce, yaya ne Aziza? Na ga mutuniyar tawa ne babu yadda take. Aziza ta ɗan saki ranta ta jinjina kai ta ce masa, kai dai bari kawai yaya Faruk, wani mungun malami ne Allah ya haɗa ta da shi yau ya zane ta ya kuma shanya Ta a rana har wajen awa 1 wallahi. Ibtihal ta ce, kai, ina jin ba za ne ta yayi ba, wankin banɗaki ya saka ta. Baki ji ba yana cewa ya za ta shigo mana aji tana wari? Haushin su ya ishe ni, na buɗe motar fit na fice kamar guguwa. Faruk yana danne dariyarsa ya ce, asha, abu bai yi daɗi ba, galleliyar yarinya kamar abuna a ce an saka ta wankin banɗaki. Imran ya ɗaga murya da ƙarfi yadda zan jiyo shi yana cewa, ai madalla, kai madalla, wannan malamin ya burge ni, yanzu haka ba ta karatu sai soyayya ne, ai ni wallahi ya yi min daidai, da zan gan shi da na sa Abba ya sa an ƙara mai girma zuwa firinsifal a wannan makarantar baki ɗaya. Me ake da yaron da ba zai tsaya yayi karatu ba? Kuma ku shiga tetayinku wallahi, don gobe insha Allahu zan je in neme shi mu ƙulla abauta da shi, in ba shi izinin duk wacce ta ki tsayawa ta yi karatu ya ba ta aikin wankin banɗaki. Ni dai ban juyo ba sai kuka nake yi, sai Faruk da ke ta shan dariyarsa kamar mene. Su Ibtihal duk a kumbure suka fito suntum cikin da na sanin da ba su gaya masa ba. Wannan wulakancin da Imran ya mani, idan zuciyata mai hankali ce da ya isa a ce ta saduda ta fidda shi a cikinta da duk wani al'amarin da ya shafe shi, amma ina, abu kullum kamar ana ƙara iza shi. Tun daga lokacin ya daina kafkaf ɗin da yake yi da ni, ya koma ladabtar da ni yanda yake horar da sa Aziza. Duk wani wasa da shakuwa da yake tsakaninmu ya janye shi, kullum sai faɗa kamar wani babana. Kai, ni ko babana bai taɓa yin min bala'i da sababi irin na Imran ba, da abin da ya isa da wanda bai isa ba. Haka takurar da yake yi wa su Aziza ya ƙara ninka shi, ya hana mu kallon talabijin balle kallon fina-finan Indiya, wai mun fara lalacewa. Su Aziza da basu san hawa ba basu san sauka ba, mamakin su ya kasa ɓoyuwa, suka kai ƙaran shi wajen Abba kan ya takura mana, ko waƙoƙi ya hana mu mu ji a rediyo, wai duk a nan ne muke ɗebo lalata. Ya siyo kasussukan wa'azi ya rinka sanyawa a gidan nan. To jama'a masu sauraron mu, domin jin wainar da za a ci gaba da toyawa cikin wannan littafi sai idan ka biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sumayya Abdulkadir, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Hadiza Husaini tare da Lawal Muhammad Hakimi da ke Marmarar Road unguwan Shanu. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Ahmad Alhassan Ɗan Kurmi. Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya fatan alkhairi.